Apophis, mai kai wa Imhotep na uku abinci, za a kashe shi a bisa cin amana da haɗa kai da manyan makiya Masar da kuma yin ƙudurin kashe babban sarki da iyalan gidansa. Saboda haka bisa wannan za a kashe shi, za a rataye shi har sai ya mutu, sannan tsuntsaye su ci namansa. Ba zai taɓa ganin yammacin ƙasa ba, kuma ba zai taɓa samun wata rayuwa mai ɗorewa a wata duniyar ba, domin butulcinsa da kuma cin amanarsa. Kuma ba za a taɓa masa wata sutura ba, kuma zai kasance mai taɓewa har abada.
Babu ɗaya daga cikin waɗannan kalaman da ake karantowa da zai hana ni haɗuwa da Ubangiji na guda ɗaya. Na daina imani da sakaran addininku ba tun yau ba. Na kafircewa shashashan gunkinku na hauka.
Rufe mana baki, kafirin banza, arne kawai. Kai asara, kai asara, tsinanne, ku kashe shi, arne.
Ubangiji, na roƙe ka da ka bani ƙarfin juriya da zan iya jure wannan sassaiɓar mutuwa. Ya Ubangiji na. Tsinanne Amun, azzalimin Ubangiji.
Kai ne tsinanne, arne kawai. Arne, ku kashe shi.
Kakanni, ku kashe shi. Tsinanne Anek Maho da sauran malaman fadar bauta.
Kai ne maciya amana butulu. Maciya amana ne, ku kashe shi.
Me zai hana ku kashe shi? Tsinannu Imhotep da Butifar.
Ka yi gaskiya. Waɗanda ya kamata a kashe daban, ba kai ba.
A kashe shi, a kashe shi, a kashe shi, yana ina? A kashe shi, a kashe shi, a kashe shi,
A kashe shi, a kashe shi.
Ku tausaya, ku tausaya. Wurin ku tsinannu!
Na so da a ce akwai lokaci da zan gayyace ki zuwa hanyar Ubangijin gaskiya. Zan so ‘ya'yana su haɗu da Yuzarsif, manzon Ubangiji mai tsarki, Ubangijin gaskiya mai kowa da komai. Ina farin ciki, ina farin cikin cewa ka tsira. Inda wani abu ya faru da kai a sanadina, da na kunyata a wajen Ubangijina.
Ba ki ga kamar yana murmushi ba?
Gaskiya, ni ma kamar haka na gani. To amma kuma me yasa yake murmushi?
A ganina shine yana da tabbacin gurin da zai je mai tarin ni'ima ne. Zai isa zuwa farin ciki bayan mutuwa.
Amma ban gane ba, Haka zai iya kasancewa ko da a ce bai je yammaci ba? Ta yaya za a iya cewa ya samu rayuwa mai daɗi bayan mutuwa?
Wataran ni kuwa na sha alwashin cewa sai na kashe miyagun na gaskiya. Anek Maho da sauran malaman fadar bauta sai sun gani a ƙwaryar cin tuwansu. Mu tafi ko?
Allah!
Ina Yuzarsif? Yuzarsif ake nema. Mafarkin da ka fassara ya zama gaskiya. An kashe Apophis.
Ni na sani. Tun wayewar gari addu'a nake ta yi masa. Ubangiji ya ji kansa.
Kuma an saki Inarus. Kuma ya koma ya ci gaba da tsohon aikinsa da yake yi. Ya aka yi fassara irin wannan? Ta zama gaskiya haka.
Fasara da duba ba wani abu ba ne face lalibi a duhu. Ni kuma gani nake yi. Kuma abubuwan da na gaya musu akan mafarkansu ba wani abu ba ne face abin da Ubangiji ya sanar da ni. Ba abin da na faɗa wanda daga gare ni yake. Ubangiji ya albarkace mu da mu da Apophis.
Ta kai wannan duba Yusuf? Wato ta hanyar tsafi ne ko ta shaidanu?
Alamu waɗanda wasu mutane suke amfani da su ba za su amfani azzalumai da komai ba face asara wacce ba ta da iyaka.
Azzalumi, boka, matsafi kawai, mai. Kana mun kallon wani shashashan da aka zo ka ce mana kai manzo ne na yarda? Kai ba kowa ba ne illa matsafi. Boka ne mai asiri ga mutane. Kana da wani duba ne, Joseph? Wani tsafi akan abin da zai faru? Dubo ka gaya mana mu ji yanzu.
Tsawon shekara nawa ya kamata a ce kana nan?
Rai da rai. Zabira mantaccen guri ne. Babu wani wanda zai iya rabuwa da nan cikin sauƙi.
Tony Nifar, an kusa a sake ka ka bar wannan gidan.
Me ka ce?
Kamar yadda za a sake ka daga wannan gida, ina fata ka samu kubucewa daga tarkon shaidan shi ma.
Shin kun ji abin da ya faɗa ko?
Fata na shine kada maganar Yusuf ta zama gaskiya saboda ka zauna a wannan gida har abada.
Idan wannan ya kasance, lallai zan yi imani, zan yi imani da kai. Zan yi imani da cewa da faɗin ƙasar Masar babu wani matsafi da ya kai ka.
Matattu ba sa ji. Kwata-kwata ba sa ji ma balle har su gane kalaman da Ubangiji yake so su saurara. Faɗa suke da kalaman Ubangijin ko da sun jima, sai su yi watsi da maganarsa. Su wance kalar da ita, ba sa ji ko kaɗan, domin haka suka zaɓi su gudanar da rayuwarsu. Sai mai addu'a ga ruhin Apophis. Ya Ubangiji, ka albarkaci ruhinsa kuma ka gafarta masa zunubansa. Cikin rahamarka ya Ubangiji ka sanya shi cikin ni'ima.
Ku tafi daga nan! Ku bar nan gurin, ku tafi alzalamai! Ku tafi daga nan gurin na gaya muku! Ku bar nan gurin la'anannun tsuntsaye! Ku tafi daga nan gurin, ku raba min da mijina! Ku ƙyale min miji! Ku ƙyale min miji, ku tafi daga nan wurin!
Apophis ya taɓa ganin abu makamancin wannan a mafarkinsa. Yuzasif dama ya gaya masa haka ƙarshensa zai zama.
Ku tafi daga nan ku la'anannu tsuntsaye! Ku tafi daga nan, ku ƙyale min mijina! Ku rabu da shi na ce!
Ban nan yanzu nan.
Me yasa ba za ku sauko da shi ba?
Wannan umarni ne nake baki. Ki tafi daga nan gurin. Ki bar nan gurin nace!
A'a! Sun tabbata la'anannu waɗanda suka kashe min mijina. La'ana ta tabbata akan Alec Maho, Imhotep ma, Potiphar, da duk masu hannu cikin ɗauke Apophis daga wurina. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Babu yanda muka iya. Ki yi haƙuri, ina roƙonki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Nufar kyafta an sake ka. Ni? An sake ni tafi? An sake ni? An sake ni? An sake ni? Kai? Kai gaskiya matsafi ne lamba ɗaya Zarsif, babu wani wanda ya kai ka duk faɗin ƙasar Masar.
An kawo ka gidan yari shekara 12 da suka wuce a bisa aikata laifin fashi da kare doka domin ka zauna a nan rai da rai. Amma malaman fadar bautar Amon su suka nemi a sake ka. Suna tunanin za ka shiryu, ka zama mai hidima ga fadar Amon maimakon ci gaba da kare doka da fashi da kake. Ina fata wannan magana da suka faɗa ta shirya ka ta zamo gaskiya.
Mu je!
Kaga maganar Yuzarsif ta sake kasancewa.
Da wucewa kowace rana imani nake da ɗari da shi.
Duk wannan abubuwa ƙara inganci suke yi ga cewa shi annabi ne daga Ubangiji.
Annabin Ubangiji, ka yi wa'azi a gare mu.
Wasu annabawan wasu lokutan ba su samu nasara ba wurin ɗora mutane akan hanya. Matacce ba zai taɓa jin kalmar Ubangiji ba. Yana korewa da kuma ƙin kalmar Ubangiji ko da a ce ma ya ji ɗin. Wannan shine ɓatacce.
Lafiya yallaɓai?
Ba kome. Muje. Muje. Mai martaba, na ƙwace filayen da suka kwakwace wa mutane, na kuma mayarwa masu filayen abunsu. Amma sai dai su malaman fada ba sa janyewa daga aikata keta da kuma daniya ga al'umma.
Ni kuma wata ran sai na kashe su duka. Me zai hana ka mai da hankalinka akan babbar matsalar?
Babbar matsala shine addininsu. Babbar matsala shine bautar Amun da sauran ababen bauta na ƙasar Masar duka. Duk ubangijin da ba zai iya sa ido akan al'amuran mabiyansa ba, to hakan shi yakan sa mabiyan nan nasa su zama azzalumai. Gaskiya ya cancanta ka sauya wannan addini.
Bauta ga Amun yana ɗaya daga cikin tsofin al'adun Masar. Ba abu ne mai sauƙi ba ce za a sauya shi.
Amma matsayin matsalar da ake samu ya fi ƙarfin a ce za a ƙyale. Muddin wannan addini in dai za a ci gaba da bin sa, lallai zalunci da handama za su ɗore.
Ranka shi daɗe, na san wani a kurkuku wanda yake da irin ra'ayinka. Zan iya kai ka gurinsa idan kana da. Ranka shi daɗe.
A lafiya, Yarima, Yarima. Ka kira Sanuhi likita, yi sauri, yi sauri.
Anya Inarus ya isar da saƙonka ga Sarki Imhotep, kamar yadda ya ce maka zai yi, amma kuma har yau shiru.
Mai yiwa ya manta ne.
Amma kana ganin zai yiwu a ce ya manta muhimmin abu kamar wannan?
Ba koyaushe muke da iko akan ɗabi'unmu ba.
Ba mamaki ma ba a bar shi ya faɗa ba ne.
Ban gane ba. Waye ya hana shi?
Wanda baya son Yuzarsif da ya nemi taimako daga gun wasu. Wanda bai yarda ba mutane su bauta wa wani daban ba idan ba shi ba. Wataƙila shi ne cikin ikonsa ya sanya shi ya manta wannan al'amari.
Me? Me ma nake son na faɗa? Akan waye nake so ne bayani? Tun lokacin da Imhotep ƙarami ya faɗi, kawai na manta komai. Ya aka yi haka kuma? Me kuma ya same shi? Kai fa ƙwararre ne a fannin sanin cututtuka daban-daban da suke damun mutum. To amma menene ya saka ba za ka iya warkar da wannan yaro ba?
Su kansa shahararru wasu lokutan akwai irin cututtukan da ba sa iya maganinsu. Wannan shine ɗaya daga irinsu. Shin farfaɗiya ce take damunsa ko kuma buguwa ya samu a kan nashi? Ko ɗaya. Kowanne daga cikin waɗannan ina da maganinsa. Amma wannan rashin lafiya da yake fama da ita, ban san ta ba.
Amma dai dole ka samu yadda za ka yi ka warkar da shi.
Kafin na samu magani ya yi ƙoƙari kada ya shiga cikin firgici. Ya kuma yi ƙoƙari kada wani abu ya tayar masa da hankali.
Ni na yi imani da cewa matsafan fadan Amon za su iya bashi magani.
Ba na buƙatar wani magani daga gare su. La'anannu, tsinuwa ta tabbata akan Amun da sauran malaman fadar bauta. Fadar bauta da ba a komai face la'ana da handama.
Sam kada ka sake zagin Amon da malaman fadan bauta.
Ishiru a nan, ban yadda wani ya goyi bayan su a fadata ba. Daga malaman fadar har shi Amun ɗin kansa. Tafi. Muddin fadar bauta tana da 'yan leƙen asiri, musamman ma a ce sarauniyar ƙasa baki ɗaya, lallai ba za a ci galaba a kansu ba.
Mai girma Amun gata na, kai ne kaɗai madogara na. Me zai sa ba za ka taimake ni ba? Shin ban baka kyaututtuka da yawa ba? Marasa adadi? Na baka sulallan zinare da sauran kyaututtuka masu daraja. Shin ban baka ba? Shin irin abinciccikan da na baka ba su ne mafiya daraja ba? Menene yasa baka taimako na? Idan ba mu roƙi ababen bauta ba, to su wane ne kuma za mu samu mu roƙa? Idan ba ku ba, da wane ne kuma za mu samu mu yarda? Ranki shi daɗe, ki tuna fa, ke mata ce ga Amon, kuma ɗaya daga cikin ababen bautar fadar shi. Idan har kin yarda da wani abun bauta, to menene amfanin Amon? Sha sha sha. Akan me kike nema ki ɓata min rai? Babu matsala idan na samu kaina cikin fadar Amon a yayin da malaman fada suke abin da suka ga dama da ni. Amma sona da Yuzarsif ya zama matsala? Malaman fadar bauta su bayi ne. Ki min shiru! Ba na son jin komi. Ba komi ranki shi daɗe. Idan har kikan samu nutsuwa ne ta hanyar zagina, ba komi. Wannan laifinki ne. Nemo min mafita shine aikinki, ba kawo ƙorafi ba, da kuma kawo suka akan ra'ayina. Na taɓa gaya miki amma kin ƙi ki saurare ni. Me zai hana ki je ki samu Butifa? Ki roƙe shi ya saki Yuzarsif kamar yadda kika sa ya kulle shi. Ina ganin wannan ita ce mafita ta gaskiya. Amma Butifa ai zai tambaye ni akan cewa da me yasa na tura shi kurkuku. Da yanzu kawai zan ce a sake shi haka kawai. Na ga alama shawarwarinki ma shashashu ne.
Karima ma? Ranki shi daɗe. Shin da gaske ne? Ko madubi na ƙarya? Na tsufa ya fara kama ni ne? Ko da wasa ba haka ba ne, kwalliya kaɗan kika yi fuskar ki za ta washe. Kenan da gaske na fara tsufa. Idan wannan yanayi nawa ya ci gaba da tafiya a haka, ta yaya zan fuskanci Yuzarsif ranar da aka sake shi daga kurkuku? Kada ki ƙuntata wa kanki. Har yau duk faɗin ƙasar Masar ba macen da ta kai ki kyau. Ga ki ɗanya shar, kyakkyawar budurwa da ke kamar da. Ba zan iya jurar rashin ganinsa ba. Dole na yi wani abu a kai. Yaya aka yi Yuzarsif ya karya ki? Bayan na gani, ko taɓa ki ma sam bai yi ba. Kin karye kawai da kanki. Kamar yadda ni ma na yi. Kin tuna a da yadda suke matuƙar nuna ƙauna a junansu? Wace irin rayuwa ce wannan? Duniyar matattu ma da take yamma ta fi gidan nan rai. Muradin zuciya mai martaba ce duk ta jawo wannan halin da ake ciki ai.
Ka kira min Sinohi, likitan fada.
Na fuskanci mai girma Potifa yana cikin wani hali na sani. Babu wani abu da zan iya yi. Likita kawai yake buƙata. Ba ni ba. Gani na a idonsa shi yake ƙara masa ciwo.
Zuciyarka tana bugawa ba yadda ya kamata ta buga ba. Ka yi ƙoƙarin rage ɓacin rai da kuma kaucewa abin da zai ɗaga maka hankali. Kuma kana buƙatar hutu ma. Zan baka magungunan da zaka dinga sha a koda yaushe. Sai ka mai da hankali sosai. Kuma ka samu hutu har sai magungunan da na baka sun ƙare. Ranka shi daɗe, me haka kuma? Zuciyarka tana cikin wani hali na rashin lafiya wanda tana buƙatar hutu.
Duk da cewa na yarda da aikinka da kuma ƙwarewarka likita, amma ba zan iya hutawa ba.
Akwai hatsari a cikin yawar motsawarka.
Kula da harkokin Masar yana buƙatar kazar-kazar ne kullum. Amma na maka alƙawarin amfani da duk wata shawararka. To ni na tafi.
Ranka shi daɗe, ba zan amshi wani laifi ba. Duk wani abin da ya shafi lafiyarka kai ne ka jawo, domin ni na gaya maka gaskiyar magana.
Kin gani Karima ma, Dutsen markaɗe yana markaɗa alkama izuwa gari, kamar yadda lokaci yake markaɗa mutum. A cikin shekara 7 zuwa 8 da Yuzarsif ya yi a kurkuku, Zulaiha ta tsofe kamar shekaru 20 ne suka wuce. Laifinta ne, ita ce ta tura Yuzarsif gidan kurkuku, kuma ta cutar da kanta.
Ah! Wannan ciwon kai na kashe ni. Ba zan iya jurewa ba. Ka kira min Sinahi.
Ka zo ka ci gaba da shan wannan giya?
Ki ƙyale ni.
Bayan ka san cewa ita ce take sa maka wannan rashin lafiya da kake fama da ita?
Wannan giyar ita ce kaɗai take kwantar min da hankali. In ba haka ba, wannan ciwon kan kashe ni zai yi.
Ranka shi daɗe, ina gaisuwar ban girma gare ka. Inarus, ka je da gaggawa ka nemo ruwa ka kawo min yanzu yanzu.
Kana duba ni ne domin wai ka gane me ke damuna ne, ko kuma dai ka san me yake damuna amma ba ka so ka sanar da ni abin da yake faruwa.
Matsalarka ba wani abu ba ne illa shan wannan giya.
A baya na sha faɗa masa wannan, amma ranki shi daɗe mai martaba san baya ji a duk lokacin da na faɗa masa wannan magana.
Wannan abin da na sani ne, giya ita ce maganina kuma za ta iya samar min sauƙi.
Amma na ɗan wani lokaci, domin ita guba ce mai nakasta mutum.
Maganar banza, za ka iya min maganin ciwon kai ne ko kuma ba za ka iya ba?
Ranka shi daɗe, idan dai har baka daina shan giya ba zai zama wajibi a gare ni na buɗe ƙoƙon kanka, domin na hallaka tsutsotsin da suke ƙuntata wa jijiyoyin ƙwaƙwalwarka.
Malaman fadar Amun su ne tsutsotsin da suke ƙuntata wa ƙwaƙwalwata, kuma ba zan warke ba har sai na ga bayansu. A'a, ko da wasa ban yadda ka buɗe min kaina ba. Da matuƙar wuya bayan an buɗe ƙwaƙwalwar mutum an masa tiyata, ka ga ya rayu.
Saboda haka ka daina shan giya.
Ba zan daina ba, sai dai in rage. Me wannan? Inarus, ɗan kawo min giyan nan kaɗan domin na samu na kora ko na ji daidai, ka gane ko?
Ranka shi daɗe, ni dai na riga na yi maka kashedi. A huta lafiya.
Wannan yana nuni da cewa lallai ka kusa mutuwa. M Hotep.
Me kake yi ne, Yuzarsif?
Ina kula ne da fure.
Abin da ya kamata ya har tsawon rayuwarsa.
Babu wani bambanci, ko ya kula da fure ko kuma ya kula da mutane.
Ku fita, kowa ya fice. Ba a ji me na ce ba, kai ka tsaya. Ina buƙatar ka. Ka saurare ni da kyau. Mahaifiyarka mai bauta ce ga Amun. Kada ka saka ta cikin harkokinka. A yi min sutura abin ne na a cikin kabarin da na gina wa kaina. Ka kana ji, amma kada abin ne ni da gunkin Amun a cikin kabarina, saboda ban yi imani ba da Amun, ban yi imani ba da shi gaba ɗaya. Ban yi imani da Amun ba. Malaman gunki halittu ne masu hatsari sosai. Kawai suna addini ne domin kawai san kai da kuma muradin zukatansu. Za su yi komai don su kare shi wannan addinin mai cike da ƙazanta. Kada ka yarda da su. Wanda za ka yarda da shi shine Butifar. Ba zai ci amanarka ba, mutum ne mai halalci. Babarka kuma ka girmama ta, amma kada ka yarda da ita. Ka nuna ƙauna ga Nefertiti matarka, ku haifi 'ya'yanku, ku sami yara a tsakaninku. Ba na so ka sake sarauta ta ƙwace mana, kuma kada ahalin Tutmosis su taɓe ɗana.
Ya tsayin kowane mulki tamkar tsakanin lokacin fitowar rana ne da na saukarta. A yau ne ranar mulkin Imhotep na uku ta sauka. Sannan kuma gobe ranar mulkin na huɗu za ta fito.
A yau gashi za a birne Imhotep na uku, gobe kuma za a gudanar da gagarumin bikin naɗa na huɗu. Kaga rayuwa kenan.